Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allah zan yi bidiyo akan yadda mutum zai yi Mango testnet gaba ɗayansa. So Mango testnet project ne, ko in ce Mango project ne, blockchain ne mai zaman kansa da aka kirkira, kuma sun yi raising kuɗi da yawa, kuma yanzu ma suna kan raising kuɗi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa a baya cewa za mu ringa kawo mutane airdrop da yawa waɗanda yanzu ake yi, wanda kuma ake samun kuɗi da su, mu especially waɗannan testnet ɗin. Dan akwai wani testnet da ya faru a kwanakin baya, duk da ban yi participating ba, amma abokina yake faɗa min cewa almost shi kan shi ya wani tsira da almost 50 something thousand dollars. So kuɗi ne masu yawa. Abinda kuma ya sa ya tsira da wayannan, saboda mutane da hankalinsu ya tafi kan mining da waye da sauransu, while kuma yanzu airdrop da exchange duk kuɗi suna dawowa kai. So hakan ne yasa na ce to tunda lokacin airdrop session ya zo, ya kamata a ce su ma mutane an kawo musu genuine testnet wanda mutane za su yi participating kuma a cikin sauƙi, kuma Allah ya taimaka a ga an dace, kamar da yadda muka ga na baya sun yi airdrop da dama an samu kuɗi, su Zion sun yi an samu kuɗi, su Pengu da waye da sauransu. So yau insha Allah zan yi bayani akan yadda mutum zai yi Mango testnet daki daki. Domin kallon yadda za ka yi Mango testnet daki daki tun daga farko har ƙarshe, ka biyo ni. Idan kana so ka yi Mango testnet ɗin nan, abinda za ka fara yi na farko shine, na farko akwai link da na sa a nan. Abinda za ka fara yi shine za ka fara adding wallet ɗin Mango ɗin. Gashi nan na sa link a nan, za ku gan shi a ƙasan bidiyon nan da zan saki. So za ku gan shi a ƙasan bidiyon nan. So za ka fara kwafan link ɗin, za ka zo browser ka, za ka yi pasting. Idan ka yi pasting link ɗin, shine zai kai ka inda za ka yi adding. Either a waya kake amfani ko kuma a kwamfuta kake amfani, zai kai ka link ɗin da za ka yi adding Chrome extension ta ita kanta Mango ɗin kenan. Yawwa, zai kai ka inda za ka yi adding Chrome extension. So already ni da yake na riga na yi adding Chrome extension, so shi yasa tunda na riga na yi adding, amma wanda bai ba za ku ga ya sa mai add Chrome. So da ka yi adding ɗin nan, Mango ɗin za ta buɗe. Abinda za ta kai ka shine kai creating wallet. So creating wallet, yadda ake creating kowace wallet haka take. Za su kawo maka phrase, kai copy. Idan kai copy, za ka je kai continue, za ka zaɓi password. Idan ka zaɓi password ka maimaita shi a ƙasa ka buɗe, shi kenan za ta hau. So idan ta hau, abu na gaba bayan ka buɗe wannan wallet ɗin ta Mango, sai kuma ka tafi me? Sai kuma abu na gaba shine za ka tafi link na me da shi kanshi testnet ɗin. So gashi nan shi ma na sa shi a ƙasan wannan bidiyon. So idan ka tashi za ka yi copy. Idan kai copy ɗin wannan link ɗin, za ka zo shi ma browser ka, za ka zo sai kai pasting. Idan kai pasting, za ka shiga. Kai loading ya buɗe, zai kai ka home page ɗin Mango. Gashi nan, welcome. So abu da za ka fara yi a farko shine za ka zo daidai wajen wannan connect wallet ɗin. Already bari na disconnecting ta. So idan ka tashi za ka zo daidai wajen wannan connect wallet ɗin, za ka danna connect. Za ka ga nan wajen da ya sa Mango, za ka yi clicking Mango. Zai kawo ka kan Mango ɗin, za su ce kai sign in. So za ka yi sign in. Idan kai sign in, gashi nan, ka tabbatar nan ya nuna maka connected. Idan ya nuna maka connected, abin da za ka yi shine za ka sauka ƙasa. Idan ka sauka ƙasa, gashi nan zai kawo maka, za ga nan ya nuna maka connected. Abinda zai kawo maka su ne wa'annan task ɗin da za ka zo ka yi su gaba ɗaya guda uku. Na farko zai ce kai following ɗin Mango on Twitter, amma sai ka fara binding ɗin Twitter ɗinka. So da ka yi clicking link ɗin, zai kawo ka Twitter ɗin su ta nan Twitter ɗinka kai login. So za ka sa username ɗinka da password ba dama. Abu mafi ala shine idan mutum ya tashi ya ƙoƙari ya amfani da Twitter, ya buɗe Twitter ta yin wa'annan airdrops ɗin, ba ya ringa amfani da normal Twitter ɗin shi ba. To za ka yi authorizing. In kai login, sai ka zo kuma kai following ɗinsa. Kana yin following, za ka dawo. Kana dawowa, za ga ya sa maka wannan follow Mango on Twitter ɗin, alamun yayi. Abu na gaba sai kuma join Discord. To idan ka tashi ka shiga join Discord, shi ma zai kawo ka channel ɗinsu ta Discord wanda zai ce kai joining. So automatic idan ya zo zai fara kawo ka nan wajen ne, wannan waiting room ɗin, welcome to Mango Network. So a nan da yake na riga na yi joining, a nan ƙasa za ga ya sa maka continue. Za ka yi scrolling down, zai sa maka continue wani blue. So kana danna shi, za ga nan wajen, ga wannan wajen na ƙasa verification, za ka danna shi ko zai kai ka automatic. Idan ka danna shi, zai kawo maka sharaɗin, kai ta danna ƙasa scrolling, kana danna OK OK, zai kawo ka inda za ka yi verification captcha, kamar haka zai nuna. So idan ya kawo, ga su nan. Idan ya kawo, za ka danna wannan verify ɗin. Idan ka yi already, zai nuna maka ka yi verifying ɗin. So captcha ɗin ana buƙatar ka kwafi wannan code ɗin kamar dai da muke login exchange, za ka rubuta sai kai continue. To za ga wa'annan channel ɗin na ƙasa sun buɗe. Inda ka ga wa'annan na ƙasa da sun fito, to alamun yayi verification kenan Discord ɗin su. So yana yi, Sai ka dawo kan Mango ɗinka, za ga ya sa maka wannan shi ma join Discord ɗin, alamun yayi. Abu na gaba kuma sai Telegram. Shi ma da ka danna link zai sa ka sa number Telegram. Shi ma kamar Twitter, ka tabbatar cewa number da ka buɗe a sabon Twitter, Telegram ka buɗe, ba wanda kake amfani da shi ba saboda tsaro. So shi ma za ka sa lambar shi. So idan ka sa lambar shi, za ka yi clicking akan Telegram ɗin, za ka shiga message, za ga message ya zo maka daga Telegram cewa kai confirming a wayar ka fa kenan. Zai ce maka kai confirming cewa kana so kai accessing wannan Mango ɗin, zai accessing. So sai ka danna confirm. Idan ka dawo kan website ɗin Mango ɗin, za ga ya nuna maka yayi authorizing cewa Telegram ɗinka yayi, zai kai ka kai joining group ɗin. Za ka shiga kai joining group ɗinsu na Mango. Za ka shiga announcement ne kaɗai, ba duka ba, zai buɗe maka da yawa. So sai kai back. So idan kai, zai nuna maka shi ma wannan join Telegram ɗin. Abu na gaba kuma sai su ce ka sa referral code. So a wajen referral code, idan da link ɗina, automatic wannan kai link ɗin, so zai shiga. Idan kuma ba da shi ma kai ba, za ka iya zuwa ka kwafi wannan code ɗin. Ga nan da na sa referral code. Idan kai copying, sai ka dawo, sai ka zo nan, sai kai pasting. Kana yin pasting, sai ka danna clicking button ɗin nan, sai ka danna join. Kana danna join na, shikenan. Ka tabbatar ka yi clicking, zai buɗe. So yana buɗe, za ga automatic an baka mi, an baka point guda 200, kamar yadda aka nuna mun su a sama, ga su can an bani guda 200. So automatic zai nuna maka ka samu score 200. So wannan score ɗin ake so zaka ci gaba da tarawa, yana taruwa. So yadda ake yin testnet ɗin shine wa'annan task ɗin da ka gani guda biyar su ne suka zo ake so kullum ka ringa shiga kai. Already an yi wajen kwana 4 da fara, yanzu ina ga uku ko huɗu. So kana buƙatar kowanne ka shiga kai swapping, kai bridging, kai swapping da sauransu, ka shiga Discord. So a da a farko lokacin da suka yi wallet ɗin, da ka danna wannan Mango ɗin, idan ya fito automatic akwai a cikin wayannan menu ɗin akwai claim faucet, automatic za ka samu Mango ɗin ya shigo cikin wallet ɗinka. But amma yanzu sun mai da shi sai dai kai requesting ta kan me, sai dai kai requesting ta Discord. So shi ma wannan requesting ɗin da ake ta Discord kullum sai ka yi shi saboda is part of the task. So zaka a nan idan kai zaka jefi tsuntsu biyu da zaka shiga Discord ɗin kai task na biyu, kuma bayan ka yi task ɗin kuma za ka yi claiming ɗin Mango faucet. So za mu danna shi. So idan muka danna shi, zai kawo musu. A tsari kowane task ɗin ka buɗe, za ga suna nuna maka, farko za su nuna maka ga abin da za ka yi a task ɗin, sai su nuna maka nan submit suke cewa ka yi. So idan ka tashi, kar ka fara shiga submit ɗin, sai ka fara zuwa go to task na nan ƙasa ka yi task ɗin. Za ga ga points ɗinsa. So za mu je go to task. So a wannan go to task ɗin ne za mu je mu yi requesting ɗin faucet ɗin da za mu yi amfani da shi, wato token ɗin testnet na shi Mango ɗin, tunda blockchain ne. Dan Discord ya buɗe, zai kai kai automatic cikin wannan group ɗin da za ka yi requesting. Za ku gan shi da MGO faucet ɗin, ga nan mutane suna ta yi. So nan za ka zo message ɗin, za ka fara zuwa ka je ka kwafo address ɗinka ta Mango. Za ka yi clicking ɗin wallet ɗinka. Idan baka yi pinning ɗinta ba, ba za ka ganta a sama ba, sai kana danna wannan app ɗin a jikin Chrome za ka ganta a ƙasa. So amma in za ka yi pinning ɗin ita Mango ɗin, kawai za ka zo ka danna wannan pin ɗin ne, za ka ga ta hau sama. So za ka yi clicking a kanta. Idan ka yi clicking a kanta, nan wajen za ka kwafo account address ɗinka. Idan kai copy address, sai ka zo cikin nan wajen. Abinda za ka fara yi farko, ka tabbatar ka yi tagging. Za ka sa at, sorry, ban sa shift ɗin ba. Za ka zo ka sa a cikin wannan message ɗin, za ka zo ka sa me, za ka zo ka sa at. So sai ka sa MGO. MGO ɗin wannan faucet ɗin ake so kai tagging, wannan mai green ɗin. So idan ya kawo, ko baka rubuta gaba ɗaya ba, za ka iya clicking a kansa. Kun ga sunan @MGO ɗin ya fito automatic. Ka tabbatar shi ne, saboda wani sa idan ka sa at za ga sunayen mutane da yawa ya fito. In kai clicking ba shi ba, ka goge ka sake sawa. Sai ka zo kuma sai kai pasting address ɗinka da ka kwafo na Mango, gashi nan. Idan kai pasting address ɗinka, sai ka danna enter. Kana yi, message ɗin zai shiga. So idan ya shiga, zai sai idan ka danna ɗin nan, idan ya shiga message ɗin, to wannan MGO ɗin zai maka reply cewa ya yi submitting ɗin shi on chain. Za ku ga yana cewa "Submitted on chain, please check your inbox", gashi nan. So sai za ka jira, saboda wani sa'in yana ɗaukar time saboda mutane da yawa suna requesting. So ni ma already na yi requesting, shi yasa ba zai ba. So wajen bayan awa 3 zai iya ƙara baka dama ka ƙara sa. Idan kai mistake, sai ka ƙara jira awa 3. So idan ka danna, so abu na gaba da za ka yi shine sai ka koma pejin ka na wannan Discord ɗin. Kaga ka gama task ɗin nan kenan. Sai ka zo nan, sai ka danna submit. Idan kai, za ga ya fara rubuta maka synchronizing. Da yake yanzu yanzu ne, gashi nan ya nuna synchronizing ɗin. So idan ka danna, ya nuna maka synchronizing, shikenan. So yana nuna maka, sai ka me, sai ka idan ya nuna maka synchronizing, shikenan. So idan ya yayi, shikenan, sai kuma ka zo ka jira.
Wannan MGO token ɗin namu za ka jira ya sauka a wallet ɗinka har sai ya nuna. Da wuri ma yake sauka ko da ake claiming tana, amma yanzu saboda maybe mutane zai iya ɗaukan minti 10, 20, 30 har 40. Za ka jira har sai ka zo ka yi clicking wallet ɗinka, ka ga cewa ya sauka tukunna, za ka je ka ci gaba da sauran task ɗinka.
Yauwa, to abin da yanzu zamu yi kuma na gaba shine bari mu je yin wannan na DEX app ɗin wanda ake cewa ka je ka installing ɗin application ɗin. Shi ma za ku ga 10 point ake bayarwa. So idan muka shiga, zai ba da link. Ga masu iPhone akwai link, amma yawanci na iPhone ɗin za ku ga har na iOS ɗin sometimes zai ce country ɗin is not supported. So za ka iya yi da Android ɗin kuma akan waya ne, in kana da injin na Android, so za ka iya amfani da shi. So ni already ina da shi kuma na yi installing application ɗin, amma bari in kai mutane yadda mutane su ga yadda ake yi ɗin.
So idan ka ɗauko shi ka installing, so za ka shi ne. Idan kai clicking ɗin shi sai ka buɗe. In kuma ma shi ko da system ɗin kake, za ka iya yi akan waya, amma abin mafi ala ka copy paste ɗin nan wajen danna IC. So already in ka buɗe za ka ga ya buɗe da wallet, amma kana buƙatar kai adding wallet, kai importing ɗin wallet ɗinka wannan kake yin task da ita ta Mango. To kun ga yanzu za mu dawo kan Mango ne, za mu zo mu copy wannan ɗin, ko kuma in kana da phrase ɗin da ka yi saving, sai ka wannan ɗinsa. So idan ka kwafo, za ka zo ka shiga import wallet ne akan application ɗin, kuma Android ma kake daidai abu ɗaya ne. Import wallet, za ka zo ka sa key ɗinka a nan kai pasting.
Yauwa, so task na farko yanzu da zamu yi, tunda mun wannan, tunda mun yi a advantage guda biyu ne. Idan mutum ma ya wannan na Discord ɗin ya ga bai ba, so mutum zai iya tafiya ya yi wannan na Bindex app ɗin. Wannan Bindex app ɗin shi ma ana iya claiming gas fee ta kansa. So idan wani sa'in Discord ana samun server payloading da waye da sauransu, so mutum daga wannan na Discord ɗin idan shi ma bai samu points ɗin ba, zai iya tafiya ya wannan na Bindex app ɗin insha Allah. Kuma idan ya da Bindex app ɗin nan, shi ma zai yi successful. So yanzu bari mu tafi mu je mu na Bindex app ɗin, tunda mun yi na Discord ɗin ba su turo mana ba. So idan muka yi sa'a shi in aka turo, sai kuma mu je mu task ɗin mu na sama, tunda shi ma ta kai ana claiming gas fee ne, kuma ya ma fi sauƙi kai ta claiming kuma yana taruwa. So wannan kenan. Yawwa, to a nan wajen zai ce ka zaɓi network. Idan ka zaɓa, to ba a nan ɓangaren nan za ka yi ba. Nan wajen in ka duba za ga akwai custom network, saman nan akwai EVM, akwai network. So custom ɗin nan za ka zaɓa. Idan ka zaɓa, ga akwai Mango DevNet da testnet. To tunda testnet muke, za ka zaɓe shi. In ka zaɓe shi, sai ka yi loading. Kaga ya buɗe mana wallet ɗin mu ta Mango ɗin nan, wannan wadda kake da ita. In kai compare ma za ga address ɗina na nan 7C shine a nan 7C. To yanzu abin da za ka yi, sai ka tafi dApps ɗin. Ma Android kake, in ma a nan kake, za ka tafi sai kai searching ma. In kai searching Mango, abin da ya fara kawo maka, ka gani, Mango testnet waye da sauransu, za ka shiga link ɗin. So idan ka shiga link ɗin, abin da dai muka yi a can shine za ka yi connecting wallet. Idan kai connecting wallet, zai ce kai connecting, za ka yi connecting ɗinta, za ka yi confirm. Idan kai confirming wallet, kaga yayi connecting. So yayi connecting da main wallet ɗin mu. Duk za ga wannan task ɗin mun yi shi dama already ko. So abin da mutum zai tafi daga nan, sai ya tafi continue, join now. In ka danna join now, zai kai ka task ɗin. Za ku ga ga page mu nan. Abin da ake expecting ka yi shine za ka zo kan abin da ya kama ɗin wannan Bindex wannan ɗin app ɗin ko wanda aka ce za ka yi downloading shi, za ka shiga task ɗin. Idan ka shiga task ɗin, so abin da za ka yi a nan, tunda already mun riga mun shigo, sai ka danna wannan claim to click to claim gas fee. So idan kai clicking, shi kenan. Za ku ga daga clicking ga nan, the transaction has been submitted to the chain. So shi kenan. So idan ma ka danna, za ka ga ya ce maka ba za ka iya yi su biyu ba, saboda already ka gani the transaction has been submitted on chain. So shi ma advantage ɗin nan, shi ma za ka iya claiming ɗin shi kuma ka samu gas fee na shi kan shi Mango ɗin. So kana yi, ka gama da shi. So idan ka gama da shi, kaga automatic nan ma ka samu me? Ka samu 10 points. So ta kan nan ma za ka iya, in ka ga dama za ka iya bi ta kan nan ɗin still ka je kai wannan na wannan ɗayan na wannan ɗin da ake yi shi ma, wanda za ka shiga kai swapping ɗin, duk za ka iya swapping shi ma ta kan shi. But amma idan baka son ka yi, za ka iya komawa ta kan desktop ɗin naka kai. So idan kai wannan, shi kenan, ka gama da na kan Android ɗin nan da ake magana, shi kenan. So abin da za mu yi kuma, sai mu je na gaba. Rufe.
Sai mu dawo kan, za ku ga already ma gashi nan ya riga ya yi tuntuni. So sai kai back. Idan mutum ya back, zai ga yayin da kake yi wani sa'in idan ya yi updating, in kana so ka gani wani sa'in sai bayan awa 24 ko kuma time ɗin da suka ga dama yayi, za ga wannan points ɗin naka yana ƙaruwa. In dai kowanne successful, za ga points ɗin nashi yana daɗuwa. So yanzu da muka yi wannan na Bindex app ɗin, bari ku gani. Za ku ga kana duba Mango wallet ɗinka, za ga kun ga tun ɗazu muna jiran na Discord bai zo ba, amma shi wannan kun ga saboda na yi clicking ma so wajen nawa har guda biyu sun zo. So wannan sun ishi mutum diya ta abubuwan da zai yi na Mango. So yanzu za mu tafi mu fara yin task na farko. A tsari kamata ya ka yi sa jere, amma abubuwan wani sa'in dai ka fara yin su ta baya. So bari mu tafi na farko. Abinda ake so kawai ka shiga, in ka shiga na farkon nan Mango Swap, swapping ne kawai ake, kamar yadda muke swap akan application. So idan ka shiga, kamar yadda na faɗa, a task ɗin nan da ake shiga, kowanne za ga suna rubuta maka me ake so ka fara yi. In kai sai ka zo kai submit. Yanzu kun ga ana so mu yi swapping ɗin daga Mango zuwa USDT. Wannan Mango ɗin da muka karɓa, za mu yi swapping ɗin shi zuwa USDT. So in muka gama kuma za mu zo mu yi swapping ɗin USDT back to MAI, sannan kuma sai MAI to USDT. So bari mu je go to task. Idan muka je task, zai kawo mu wajen swap. Abin is easy. Idan kai ma wani sa'in za ka ga ya buɗe maka tab biyu, za ka iya in ka ma manta me za ka yi, za ka iya clicking a nan ka koma ka ga me ya kamata ka fara yi. So kun ga Mango to USDT za mu yi. To nan za ka zo sai kai selecting Mango a nan. Ya zama na kar ka manta kai connecting wallet ɗinka, tunda yanzu kun ga mu ma ta sauka, sai mun ƙara connecting Mango wallet ɗin tamu. Bari na yi connecting. Yawwa, zan yi connecting ɗin ta tukunna. So idan kai connecting, kun ga idan na haka, za ku ga already Mango ɗina guda biyu da nake da shi gashi nan. So ana so yanzu in yi swapping ɗin Mango to USDT, bari na sa guda ɗaya. Nan kuma zan zo in zaɓi USDT tunda dala ake so. Za ku ga Mango ɗaya, idan na sa dala nan zai nuna mana zai ba mu wajen dala 3.7. So abin da zan yi kawai, zan yi submitting, ba wahala. Yana yin submitting sai in yi approving. Yawwa, approving. Ina yin approving zai successful. Yawwa, ya yi successful. So idan kai koyaushe idan kai transaction, ka dinga zuwa saman browser ka kana refreshing, saboda ya wani sa'in baka yi ba, ba hawa zai ba ko da ya nuna maka. So yanzu idan muka yi refreshing, za ku ga ya hau normal, ya riga ya swap, baya ɓata lokaci kwata-kwata. To abu na gaba kuma da za mu ƙara zuwa mu yi shine za mu duba mu gani, sai mu ce musu submit. Kun ga mun yi wannan, sai mu ce to submitted. Danna submit ɗin nan za ka yi, za ga ya fara synchronizing. Sai kuma mu zo mu exchange wannan USDT ɗin da muka swapping Mango daga ita zuwa Mai. Mai ɗin already yana listed, so za mu je za mu koma kan task. Nan za mu je mu yi selecting USDT, za ku ga ga nan ta zo 3.7 USDT. Nan kuma za mu zo mu sami Mai, ga su nan dama su uku ne a kai. So a nan sai mu zo mu sami, bari mu sa 3 USDT. In muka sa 3 USDT, kun ga za ta ba mu 1.2 Mai, duk da Mai ɗin ma USDT za a mai da shi, sai kai submitting shi ma. Yawwa, sai kai approve. Yawwa, kana yi zai yi succeeding. Kar ka manta sai kai refreshing saboda abin ya transaction ɗin nan. Kun ga mun yi na biyu kenan ko? So na biyu shi ma za mu kana yi wani sa'in kana synchronizing, yana gama yi, za ku ga ya sa maka complete a nan, ya baka point ɗin. To yanzu tunda mun yi exchange ɗin USDT to Mai, shi ma za mu zo mu danna wannan submit ɗin. Kar ka manta sai ka fara yin transaction za ka yi submit. Yanzu na uku kuma sai aka ce wannan Mai ɗin da muka yi, ita ma kuma mu mai da ita USDT still. Kun ga abin da muka yi mu juya kenan. To yanzu za mu koma kan swap ɗin, za mu yi selecting ita Mai ɗin da muka yi, ga ta nan 1.2, sai kuma mu mai da ita mai USDT. USDT ɗin tana da advantage na bridging, shi yasa. To yanzu bari mu sa 1 Mai. Idan muka sa 1 Mai, za ku ga zai ba mu USDT 2.3, sai kai submitting shi ma. Kana submitting sai kai approving. Yawwa, kana yin approving da ya wuce, sai kai refreshing shi ma as usual.
Kana refreshing, kaga ka ƙara da kayi task ɗinka na uku kenan na My USDT. Zaka koma tab ɗinka na nan da ka baro, shi ma zaka sa submit. Kaga ka mai da My zuwa USDT, duka za su samu ka synchronizing. Kaga mun gama da task na farko kenan, in saura task na biyu. So task na biyu shi kuma bridging, shi ma kuma wannan kaga 3 point, wannan 10 point ake samu. So za ka shige shi, shi ma idan kai clicking zai kawo ka yadda za ka kai bridging. So a wannan bridging ɗin shi, tunda bridging ne ake yi, ga su nan guda wajen huɗu, kamar guda huɗu ne task ɗin, ga su nan guda huɗu. Za ka rinka canja abu daga wannan Mango ɗin, tunda blockchain ne, zuwa BSC, daga shi ma Mango ɗin zuwa blockchain na Ethereum, daga shi kuma BSC ɗin, shi BSC chain ɗin za ka dawo da abu zuwa Mango, sannan kuma daga shi ma Ethereum za ka dawo da, za ka yi transaction zuwa Mango. So abin da ake expecting ka yi kenan. So abin da kake buƙata a nan shi ne kana buƙatar another wallet, MetaMask ko MetaMask idan kana da ita, kana buƙatar ta a ce it is install and extension ɗinka, saboda da ita za ka yi amfani da kuma Mango ɗin su biyu, tunda kana buƙatar ka yi bridging, kana buƙatar EVM wallet, ba ma ta MetaMask ba, amma da OKX wallet kake, amma da Bitget wallet kake, duk za ka iya amfani da su. Abin da za ka yi, za ka fara tafiya, kar ka manta, kar ka danna submit in baka yi ba, sai ka tafi go to task. Yawwa. So yayin da ya kawo mu wajen go to task, kana buƙatar kai connecting wallet. So amma kafin kai selecting wallet, kana buƙatar kai selecting wani network ne, kaga sai ya san wace wallet zai maka connecting. So za mu fara komawa nan tab ɗinmu na task ɗin mu ga menene na farko. Mango aka ce kai zuwa BSC. To kaga blockchain ɗin da kake buƙata a nan sama na me? Na Mango ne. Nan kuma kana buƙatar na me? Na BSC. To zaka fara selecting network, zai kawo maka su, ga su nan guda biyar. So nan Mango muke so mu sa, kaga za mu saka Mango. So kaga idan muka saka, za mu yi connecting me? Za mu yi connecting wallet ɗin mu ta Mango, zai kawo mana ta Mango a farko, sai mu yi connecting. Kun ga yayi connecting. So a ta biyu kuma za mu yi selecting me? Za mu yi selecting network, wanne muke so? Za mu yi selecting me muke so ma mu yi swapping a sama. Kun ga dala muke da ita, USDT a kan nan, za mu yi selecting USDT. So idan muka sa dala, to sai su ce mi address ɗin automatic ma za mu ga mi BSC ya kawo. To tunda me ake so, tunda Mango ake so zuwa BSC, to za mu iya selecting, za mu iya me, za mu iya yi yanzu sai mu connecting wallet ɗin mu ta BSC. So ita kuma me, ba ma Bitget wallet nake so na amfani da ita ba, Allah, MetaMask nake so. So zai kai mu MetaMask ɗin mu, tunda ina da su guda biyu. So idan ya kawo mu MetaMask, zan yi connecting. Yawwa, zai connecting. Idan ya connecting, shikenan, za ku ga shi ma address ɗin da zai hau na sama daban na Mango da na MetaMask. Kun ga anan zan zo sai in rubuta me, kun ga za ku ga balance ɗina na wannan dalar da nake da ita wadda na yi swapping ɗin ta rage saura dala ɗin nan a can baya. To zan sa me, maybe zan sa 0.5 dala. Kar ku dinga sa da yawa, saboda maybe wani sa'in za su maka amfani kafin ka sake bridging ko ka samu wani abun aiki ne. So idan na sa, za ku ga ya sa, sai kawai ne sai na danna submit. Idan na danna submit, zai ce in yi approving a Mango wallet, tunda daga Mango wallet zan tura zuwa wannan BSC chain ɗin. So idan na yi, sai in yi approving. Idan ya approving, ga yana yana submitting da ya yi successful, ga yana transaction successful. Kun ga me zan yi? Kar ku manta, ga nan ma sun fita. So kun ga me zan yi? Zan zo nan ne in fara sa ni submit, kar a manta, sai kai submitting cewa ka yi na Mango zuwa mai BSC. To mun gama da ɗaya. So na gaba kuma shine wanda za mu yi daga Mango zuwa mai, zuwa Ethereum ETH. So a nan abin da za mu yi, mun san already Mango ɗinmu ne a nan ko, amma a nan muna buƙatar me? Mu canja blockchain. A nan za mu mai da shi ne Ethereum maimakon BSC da muke da shi. A nan idan muka canja, za mu zaɓi mai dalar da ake magana za mu turo, tun da dala ce a sama ita ma. So a nan za mu zo mu ɗau, za mu zo mu sa dala. Za ka iya sa 0.1, it's normal. Any amount kawai amount ne. Za ka iya sa 0.2, za ka iya sa ko nawa ne dala. Yanzu za mu sa USDT 0.2 zuwa mai, zuwa Ethereum blockchain ko, gashi nan 0.2 dala. So a nan me za ka yi shi ma? Sai kawai kai submitting, ba wahala. Don kai submitting, zai turo Mango to me, to ETH, zai ce kai confirming transaction.
Sai ka danna approve. Yawwa, kaga transaction successful. Shi ma sai ka dawo ɗayan wannan ɗin, sai ka danna mai kayi Mango to what? To ETH. Zai ringa synchronizing. Idan yayi ya gama, yayi confirming transaction ɗin naka daidai, zai sama complete. Yanzu kuma abin da ya rage mana shine ana so kuma mu turo testnet token daga blockchain na BSC zuwa Mango. So za mu koma. So as usual, mun san cewa za mu koma, mun san cewa da already nan is connected to what? To Mango. Muna buƙatar mu mai disconnecting, saboda yanzu sama ne zai koma ƙasa. Za mu yi disconnecting, nan ma za mu yi disconnecting. Abinda za mu fara yi, za mu zo mu fara ɗaukar mai BSC. Kun gani, ƙasan nan kuma za mu zo za mu fara mai connecting ɗinsa. Kun ga ya juya wallet address ɗita waccan kenan. Za mu zo mu selecting me muke so mu. Za ku ga akwai BNB, akwai USDT, akwai Y, amma mai 00 ne. So abinda kake buƙata nan shi ma kana buƙatar faucet na shi, tunda BSC ne to wannan. Bari mu selecting BNB. To shi ma wannan kana buƙatar kai connecting wallet ɗin Mango. Gashi nan Mango testnet, za ka yi connecting ɗinta, ita ma za ta yi. Nan in ka sa BSC ɗin, ka tabbatar ka yi selecting wani asset ne, saboda nan ya kawo ka zaɓa, sai kai connecting wallet. Mun gani ya nuna mana abin da yake wannan. So nan kana buƙatar mai BNB na testnet. To shi kuma abu mai sauƙi yadda za ka same shi, ya ka tabbatar dai kana da BNB akan wallet ɗinka. Za ka je shi ma ka yi requesting faucet ne, but amma su dole sai kana da BSC at least 0.002, wanda bai wuce dala 1 ba ina tunani, 0.00, tunda ni kaina yanzu ina ga gashi nan ina da BNB ɗin kaɗan, bai fi na dala 2 da wani abu ba. Dole dai kana da ɗan raguwar BNB yake yi. Kowace wallet ɗinka wadda take da BNB za ka iya importing ɗinta kai connecting kai, tunda EVM wallet. So a nan za ka kawai tafi ka sa BNB faucet. Wannan faucet ɗin da na rubuta shi kawai za ka yi searching a Google. Yawwa, ga nan Binance Smart Chain testnet faucet, sai ka shiga. Idan ka shiga, tunda wancan mu mun yi claiming na Mango, su wannan shi ma kana buƙatar shi. Ka gani za su ce za su tura maka 0.3 BNB faucet, za ka sa address. So abinda za ka yi, address ɗin ba na Mango nan za ka kwafa ba, na me? Na wallet ɗin da za ka yi amfani da ita, wadda ka san tana da BNB ɗin, ita za ka yi amfani da ita. Amma baka da shi, za ka iya tura ko daga irin Binance, ko Binance za ka iya siyan BNB da bai kasa da gaza da 0.022 ɗin ba, bai fi na dala 1.5 ba ko biyu, ka iya turo shi zuwa wallet ɗinka kowace. In kuma kana da shi, shikenan, ko ka nemi masu gas fee su siyar maka. At least zai zamana akwai shi akan me? Akan wallet ɗin taka. So idan ka tashi za ka wannan ɗinta, za ka buɗe ta. Gashi nan account ɗin, kawai za ka kwafo address ɗin, normal address ɗinka za ka kwafo. Idan ka kwafo, sai ka zo nan sai ka yi pasting address ɗin. Idan kai pasting, sai ka sending 3 0.2. Duk bayan ina ga awa 24 gashi nan suke tura. Za ka ga sun ce maka, ka gani, kana buƙatar 0.002 BNB a BSC mainnet ɗinka kafin su ma funding. Sannan kuma duk bayan awa 24 ake iya requesting. Yanzu da na yi requesting, idan ya successful, ba zan ƙara requesting ba sai wata awa 24. To kun ga dai ina buƙatar in ina so zan iya ta tara shi ma kullum shi ma. So zan jira ya sauka. Yawwa, so yanzu da na yi, za ku ga wani sa'in ya samun error. To error ɗin da ya sa, sometimes ana samun irin wannan issue ɗin da MetaMask ta kan desktop, sai mutum ya kiyaye in case za a turo mai abu. Sometimes za ku ga yanzu address ɗin da na kwafa gashi nan, amma address ɗin da idan na zo na yi pasting, za ku ga yana samun wani mai kodi wanda kuma ba shi bane ba, ya ɗan caccanja wasu kalaman. So sometimes it's better kawai mutum ya yi shi akan waya. In dai kana da BNB ɗin akan wallet ɗin, kuma in wallet ɗin da take kan wayarka ita ce a nan, to kawai a sauƙaƙe za ka kwafo sannan kai pasting address ɗin zai hau. Amma kuma in ka duba za ku ga wannan ba shine address ɗin MetaMask ɗina ba. So akan waya na yi, yanzu da ne akan waya yayi successful. So kawai a kan wayar, idan wallet ɗinka ko ma a wacce kowace EVM kake amfani da ita, in dai tana da BNB, za ka je ka yi requesting me, za ka yi searching wannan website ɗin, sai ka zo ka yi akan waya. In kuma akan waya ma kake, shi kenan ka huta, baka da issue. Amma ka tabbatar address ɗin da ka kwafo a nan kake ganin ƙarshen shi a saman wannan ɗinka mai wannan ɗin nan, ka tabbatar shi ne kuma idan ka yi pasting a nan. So yanzu tun da ni na riga na yi, bari mu tafi mu koma kan bridging ɗin. Za mu ga in dai kai requesting zai sauka. Bari mu yi refreshing tab ɗin. Sometimes always in kana abin wani sa'in kai refreshing ya fi. Kar ka manta, aka fara connecting sai ka fara zaɓen network a nan. So za mu zaɓi network ɗin mai BSC. Idan muka yi, sai mu connecting mai wallet ɗin mu. Kun ga wani Phantom ma yake kawo min.
Use MetaMask. Ina da wallet da yawa ne, so in dai EVM ce za ta yi ƙoƙarin connection. So a nan za mu je mu duba, za ku ga gashi nan yanzu da na yi requesting BNB, ga yana ina da BNB 0.3, ya riga ya hau, kana yi yake hawa. So kun ga tunda ina da 0.3, kuma mun koma task ɗin mu a nan, cewa suka yi shifting from BSC to Mango, ko ma dai menene, kawai dai ayi bridging abu daga kan BSC zuwa Mango. So yanzu za mu zo mu sa me? Za mu zo mu sa, bari in zo in sa 0.002 BNB. Ba ya kai ta sa da yawa ba, za ka iya barin shi dan ya ishe ka, kuma kana da time kullum ka je wancan BNB chain ɗin su ringa baka shi. So a nan kuma za ka zo kai connecting wallet ɗinka already ta Mango, kun gani? So sai ka sauko ƙasa, sai kai submitting. Kana yin submitting zai ce kai approving a MetaMask, inda da shi yake a wannan, sai kai approving. Zai adding network, zai approving. Yana yin approving zai ce maka zai yi ma submitting. Bari mu ƙara gani submitting. Ya yi adding ne ɗazu. Yawwa, za mu yi confirming, za mu yi confirming. Idan muka confirming, kun gani, transaction have been submitted to the chain. Kun gani? Shikenan, mun gama. So ka gama da task na me? Ka gama da task na uku. Su wayannan su na ƙarshen su ne da yake wani chain ɗin ne, shine duk sai ka nemo faucet faucet ɗin su. So ga yadda ake nemo na BSC shi ma. Idan da muka gama, za mu zo mu danna submit. So idan muka danna submit zai synchronizing. Sai me? Sai na ƙarshen bridging, shine ETH Mango. So abinda za mu yi a nan shi ma, za mu zo mu tafi. To shi kuma kamar yadda BSC ake nemo shi a BNB Smart Chain, shi kuma wannan me? Shi kuma na Ethereum kana buƙatar ka je Sepolia faucet. To shi ma abinda za ka zo ka fara searching, za ka buɗe sabon tab, sai ka sa mai SE sai PO, ga nan Sepolia ETH faucet. Wannan Sepolia is za ka danna, ka gan shi, ga nan. To ba wannan na farkon ba na Google, wannan mai Alchemy ɗin, wannan mai Alchemy shi za ka danna. In ka danna shi, shi ma a nan ake zuwa a requesting ETH faucet na Sepolia. So idan ka yi shi ma a nan za ka zo kamar yadda ake wancan, kun gani, amma shi ma kana buƙatar me? Kana buƙatar kai login, kana buƙatar in baka da account kai creating account, in kana da shi kuma kai login. So zai ce kai connecting, maybe in zaka ƙirƙira zai ce da su date of birth waye, duk dai kai ƙoƙari ka cike. To shi ma dai at least Alchemy yana buƙatar a ce kana da ɗan wani ɗan canji na me? Na Ethereum akan wannan ɗinka, akan wallet ɗinka. So already ma ni ina ga ina da raguwa a wallet ita, gashi nan ina da a nan ma ina da 0.08, duk da ni ma na nan yayi ƙasa, so zan yi amfani da shi. So kawai abin da mutum zai iya kwafo idan ma baka da shi, in dai wallet ɗinka da akwai Ethereum, so zaka kwafo address ɗin kamar na BNB, zaka fara confirming you are not robot. In baka da account kai creating account, kai login, sai ka zo kai pasting wallet address ɗin naka a nan. Idan kai send me ETH, shikenan zai tafi, za ka ga ya sa maka successful. So ni tunda muna da shi babu da issue, sai mu koma kan bridging ɗin. Yanzu bridging na ƙarshe ne kawai ya rage, ko from ETH to Mango. So abinda za mu yi yanzu, za mu dawo nan. Kun ga nan muna buƙatar me? Mu zaɓa mu mai da shi me? Mu mai da shi ETH. Idan muka mai da shi ETH, sai mu zaɓi me? Sai mu zaɓi, gashi nan already akwai Ethereum ɗin. Kun ga ina da wannan Sepolia Ethereum, kin ga ina da 0.08, so zan yi selecting ɗin shi. Idan na tashi kuma a nan automatic ma gashi nan ya kawo min Mango da sauransu. So abin da zan yi, yawwa, a nan to sai in sa adadin, bari in sa 0.01 mu gani ko zai shiga. Tunda sometimes no matter how little, in aka yi sa'a dan ma dai bridging ne. So sun ce incorrect amount, so bari in ƙara 0.02 mu gani ko shi zai tafi. Yawwa, to 0.02 zai tafi. Sannan kuma kar ku manta Sepolia ɗin da shi ake biyan gas fee idan za ka wannan bridging ɗin. To yanzu bari in turo. So shi ma zai kai ni wajen, zai kai ni MetaMask ɗin. Gashi nan zai kai ni akan ne confirming, sai in yi confirming. Ina yin confirming, shi ma za ku ga gashi nan transaction successful. Shi kenan, shi ma mun gama da na MetaMask ɗin. So sai mutum ya dawo main task page ɗin shi, shi ma sai ya sa musu mai submitted. Kana yi zai fara synchronizing, shi kenan ka gama da task ɗin bridge gaba ɗaya. So idan ka gama da su za ka yi back. Za ka koma kan main task page ɗinka. Ka iya danna ta nan. Yawwa, to kun ga yanzu menene? Mun yi Mun yi Mango Swap, mun yi bridging, sannan mun yi ma Discord, mun yi Bindex. Yanzu abin da ya rage mana wannan Bindex ɗin na farko, wanda shi na gaya muku za a iya yi akan waya, za a iya yi daga kan application ɗin can da kai connecting wallet ɗinka, ko kuma ka yi ta shi ma. To shi ma za ka iya, za ka hau kan shi. Shi kuma a nan kawai abin da ake so shine siye da siyarwa, kamar wani exchange ne da ake siya da siyarwa. To shi kuma abin da ake so kai kawai za ka yi me? Za ka fara siyan AI da USDT, sannan kuma za ka siya da US, za ka siya AI da USDT, sannan kuma za ka siya da wannan AI ɗin da ka siya. So let's go to task. Duk da su abin a juye yake, AI to USDT, ana so ka fara converting ka sai AI zuwa USDT. To amma kun ga tunda dala gare mu a can baya, sai dai mu fara yin USDT to AI tukunna mi kuma AI to USDT. So bari mu je go to task shi ma. Shi nan wani DEX ne na Bindex ɗin, gashi nan za ku ga ya buɗe kamar dai na can, za ku ga ga AI da waye ɗin ma already a ciki. So bari mu connecting wallet. Mutum zai yi connecting wallet ɗin shi, in ma akan waya kake yi ta can ɗin, ta cikin application ɗin, duk abu ɗaya ne. So abin da yanzu za mu yi, za mu hau kan trading ɗin. Kar ku manta, wani sa'in ka danna ka shiga nan ya nuna maka, sai ka danna wannan AI ɗin, shi kaɗai ne akan kasuwar. So kuma sannan abin da shi ma wasu za su iya mantuwa, za su iya barin shi a wannan limit order ɗin, to yana ɗaukar lokaci kafin ya yi. So kana buƙatar ka canja ya ko zama market order. So idan ka canja ya zama market order, sai ka fara me? Buy za ka fara. So a nan tunda ka yi connecting wallet ɗinka, in ka duba za ka ga already muna da wannan dalar tamu $2.4 USDT. So abin da za ka yi, za ka iya sa 25% ma, 0 point something USDT, za ka danna buy. Idan ka danna buy, zai kawo ma wallet ɗinka kai confirming. Yawwa. Sai ka danna approve. Kana yi za ku ga idan yayi, za ku ga dalar mu ga nan ma ta sauka a nan 1.8 ko. So sai kuma ka ƙara zuwa nan wajen sell, tunda buy and sell ake so ka yi. Sai shi ma ka danna, bari mu sa 50%. Kun ga zai bamu wajen $0.2. Ko mutum ya danna 75, dai abin da dai ka ga dama za ka yi, za ka iya yi da shi. To sai mu yi, sai kai selling. Kana yin selling sai kai approving a nan. Approve. Kana approving, ga nan operation successful, za ku ga shi ma ya updating a nan ya ragu. Abin da za ka koma, sai ka koma nan sai kai musu submitting. Za ka iya yin duka in za ka iya riƙe me ake so kai, za ka iya yi duka tare kuma ka danna kai submitting. So kun ga gabaki ɗaya yanzu kusan duka task ɗin, bari mu koma main. Kusan duka task ɗin mun yi su. Kusan duka task ɗin mun yi su. Kamar yadda na faɗa, za ka fara da Discord don kai claiming Mango. Idan bai ba, ka hau DEX app, ya ma fi sauƙi, tunda shi ma Discord ɗin yana ɗaukar lokaci ka yi. Sannan sai ka zo ka yi swap, ka yi bridging, ka yi kuma wannan DEX, wannan ɗin DEX swapping ɗin ko kuma DEX exchange ɗin, sai kuma ka zo ka yi na app ɗin, sai ka yi na Discord. Shine kowanne kuma ana expecting kullum duk bayan awa 20, kamar yanzu da na yi, to bayan awa 24 gobe yanzu zan ƙara maimaita wannan duka abubuwan da na yi, same thing. Za ku ga idan kana yi, idan ya updating maybe washe gari, za ka ga nan points ɗinka ya daɗu, za ka ga an ƙara maka wayannan point point ɗin da ka yi earning nan, 3 ɗin da 10 da 15 da 10 da waye in ka lissafa. To kullum haka ake so kai, sai an kai kusan wata ɗaya ana yi. Idan ma yayi, in ka shiga rewards ɗin nan, akwai wajen da za ka ga abubuwan da kake yi. Kun ga yanzu iya abu ɗaya ne na fara register. Akwai leaderboard ma da suke da shi a nan. Yawwa, za ku ga kowa da abin da yake yi, gashi nan. Sannan akwai list in case ko ka yi inviting mutane, shi ma akwai. That's my card. So wannan kenan for now yanzu za yi. Kar ka damu idan ka hau ka ga ka hau ka yi yana wannan synchronizing ɗin, idan ya gama zai updating kuma za ka ga ya ƙara maka points ɗinka. So masha Allahu. Sannan to kuma task na ƙarshe shine Discord ɗin nan da nake faɗa. Shi kuma Discord dama already na faɗa muku, na nuna muku yadda ake a farko. Still dai za ka kwafi address ɗin ne shi ma ka je kai claiming a kai. So ya zamana duka dai ka yi ka gama.
To masha Allah, da fatan kowa kuma yanzu ya gane kuma ya yi komai daidai. Sannan duk wanda yake da tambaya zai iya yi a cikin Telegram group ɗinmu, link ɗin na ƙasa. Sannan kuma ga waɗanda suka samu matsala kamar irin su faucet da ake claiming kamar Sepolia faucet ko kuma irin su BNB faucet, to.
Insha Allah akwai link da zan sa a cikin group ɗin wanda kowanne zan rubuta heading ɗinsa. So duk wanda yake son wannan testnet ɗin zai iya dropping address ɗinsa, amma first come first serve ne. Idan ya ƙare, sai dai kuma washe gari a ƙara ɗiba wasu su ma a tura musu, saboda mu ma claiming muke yi in muka ƙarar da na mu. So Telegram channel ɗin, link ɗin yana ƙasa a description ɗin nan. Sannan kuma duka sauran links ma da za a yi amfani da su duk suna nan ƙasa, idan mutum ya duba zai gani insha Allah. Sannan ala kulli halin kar a manta da subscribing da YouTube channel ɗin mu, sannan a danna ƙararrawa. Mun gode.